أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى أرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallon masu girma, muna ƙara jajanta muku a cikin wannan wata na Almuharram, wata na Ashura. Sannan kuma muna ƙara muku barka da sake saduwa da ku a wannan shiri namu na Alƙur'ani da Rayuwa, wanda idan masu kallonmu suna biye da mu a cikin wannan shiri namu, muna maudu'in mu dai har yanzu ba mu gushe a cikinsa ba, na watan hadafin halittar ɗan adam, ko na ce mutum, a mahangan Alƙur'ani, ta yadda malami ɗin ya mana watan ya kawo wasu ayoyi masu yawan gaske wanda suke bayani akan wannan maudu'i ɗin. To kamar yadda ku sani dai, yanzu haka watan shi malamin ya samu ƙarasowa cikin wannan fili, haka muna tare da shi kamar ko da yaushe. Aka rama kalla, fatan kun iso lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To masha Allah. To insha Allah muna fatan masu kallon mu za ku kasance tare da mu a cikin wannan maudu'i namu, wato na hadafin halittar ɗan adam a mahangan Alƙur'ani, wadda yau karatun namu zai tashi ne akan darasinmu na cewa shin wace buƙata ce ta kasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ka halicci mutane. A cikin karatunmu na yau insha Allah malam zai amsa mana wannan tambaya din. Muna fatan za ku kasance tare da mu insha Allah. Akramakallah, bismillah.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وأفضل الصلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. عظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثاره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, alhamdulillah, muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya ƙara nuna mana wannan rana kuma da wannan lokaci da muke ciki, wanda muka saba yin karatu wanda yake wato Ƙur'ani da Rayuwa. Shi ne asalin wato sunan shi wannan darsa namu. To amma ba mu gushe ba, muna kan maudu'i wanda muke bayanin abin da ya shafi hadafi na halittar ɗan adam Kamar yadda littafin Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a cikin littafin shi, wato Alkur'ani.
Na'am.
Mun karanto ayoyi guda biyu da kuma waɗansu ayoyin da suka biyo ayoyi biyu ɗin nan, wanda su tafsiri na waɗannan ayoyi ɗin da ƙarin bayani.
Haka ne. Na'am.
Amma jigon ayoyinmu su ne guda biyu, ayoyi biyu, ɗaya a cikin Suratul Baƙara wanda take magana akan khalifa, da kuma ta cikin Suratul Ahzab wanda take magana akan amana.
Haka ne. Na'am.
To yau za mu ɗora insha Allahu, za mu duba mu gani shin Allah subhanahu wa ta'ala da wanne manufa, da wanne hadafi, saboda me ya halicci ɗan adam? Saboda amfanuwa ne akan kanshi shi Allah subhanahu wa ta'ala, wani amfani da yake so ya samu idan ya halicci mutum shi sa ya halicce shi, ko kuma akwai wani abu ne wanda zai iya cutar da Allah subhanahu wa ta'ala, shi sa sai ya halicci mutum don ya kare shi daga wannan cuta ɗin.
Na'am. Na'am.
To amma duka waɗannan duk ba ɗaya daga ciki, ba amfani ba kuma kariya daga cutarwa.
Na'am.
Ta'ala an zalika ulwan kabira.
Na'am.
Wannan ɗabi'a ne na mutum. Musan mutum idan zai yi abu yana duba ya ga cewa wani irin amfani zai samu akan wannan abu, tukunna sai ya ƙirƙiri wannan abu.
Haka ne.
Ko kuma a'a, idan ya abu kaza zai iya kare shi daga wani cutarwa, wani abu da zai iya cutar da shi. Duk mutum ne yake da wannan ɗabi'u ɗin, yake da wannan naƙasu ɗin. Amma shi Allah subhanahu wata'ala shi cikakke ne tun kafin ya halicci halitta gabaki ɗayanta, ba ma mutum ba.
Na'am.
Tunda idan muka duba halittun Allah subhanahu wata'ala gabaki ɗayansu, za mu ga cewa akwai wanda sun girma mutum.
Haka ne.
Shekara, wato Allah ta'ala shi ya bawa kanshi sanin yawan shekaru. Wani ma zai iya zama miliyoyin shekaru, wani zai iya zama dubunnan shekaru sun riga an riga halitta su kafin a halicci mutum. To waɗannan gabaki ɗayansu da su da mutum ɗin, kafin Allah ta'ala ya halicce su, Allah shi cikakke ne kuma baya buƙatan komai, wato cikakke ne shi. Shi sa za mu ga cewa a cikin Suratu Fatir aya ta 15, mai Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana dangane da cewa shi Allah ta'ala shi mawadaci ne tun kafin ya yi halitta, sannan bayan ya yi ta watan wata rana za a wayi gari babu wannan halitta ɗin.
Na'am.
Zai zauna shi kaɗai ba kowa. To saboda haka tun kafin ya halicci halitta dama can mawadaci ne, kamilalle ne shi. Da fatan za a haska mana wannan shafi ɗin na Alkur'ani. Idan muka duba nan, auzu billahi minash shaitanir rajim, Allah maɗaukakin sarki yana faɗa mana a cikin littafin shi, da fatan za a haska, na ga har yanzu ba a haska ba. A cikin Suratu Fatir aya ta 15, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid iya sha'a yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid.
Na'am. Na'am. Jadid. Na'am.
To kaga a nan Allah subhanahu wa ta'ala me yake faɗa? Yake cewa ya ku taron mutane, ku ne mabukata, ku fakire ne, mabukata ne izuwa gawa, izuwa wanda zai wadatar da ku, zai ba ku wadata, zai azurta ku, shine wa? Shine Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah. Na'am.
Shi ɗin Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin siffansa shine wallahu huwal ghaniyyul hamid. Shi Allah subhanahu wa ta'ala mawadaci ne kuma mai godiya. Amma in ya sha yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid.
Jadid. Na'am.
Idan ya ga dama zai tafiyar da ku, wato zai zama na tun da yanzu akwai ku, da can babu ku, yanzu kuna nan. To in ya ga dama zai zama cewa ya tafiyar da ku, ya kashe ku.
Watan ba kwana ɗin.
Ba kwanan, sai ya zo da kuma wata halitta ɗin sabuwa.
Sabuwa.
Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Aya ta 17. Wannan ba abu ba ne wanda yake gagararre a wajen Allah, bai gagari Allah ba, Allah ɗin ya haka. To saboda haka idan Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam ko kuma waɗansu daga cikin halittansa, to To wannan aya ɗin tana nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba ya halicce su ba ne saboda wata buƙata ta ƙashin kanshi, saboda su samun masa da wani amfani, ko kuma a'a su kare shi daga wata cutarwa da ta iya cutarwa da Allah.
Su tare masa. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala kuma bai halicci mutum ba don ya nuna masa shi cewa shi mai sarauta ne. Wajen Allah subhanahu wa ta'ala baya buƙata ya nuna wa halittar da ya halitta cewa shi Allah ne mai ƙarfin iko ne, baya buƙata. Sa'anni tsara ake nuna musu mutum ya, misali mu mutane, a tsara ne mutum yake fito da cewa shi fa ba sa'ansu ba ne, shi ya kece su, ko ta wajen fahimta, ko ta wajen ƙarfin jiki, ko kuma ta wajen dukiya, ko kuma ta wajen yawan 'ya'ya, ko kuma ta wajen sarauta, ko kuma ta wajen dangi, da dai abubuwa wanda suke abubuwa ne wanda ke ƙawa ne na duniya.
Na'am. Haka ne. Na'am.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala baya buƙatar ya yi halitta tukun ya bijirar da kanshi ikonsa da ƙudurar shi da ƙarfin shi da wadatar shi. Allah subhanahu wa ta'ala baya buƙatar haka.
Na'am.
Ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi halitta shi don ya tsoratar da su cewa shi shadidul iqab ne, ko kuma shi azizun zuntiqam ne. Allah subhanahu wa ta'ala duk baya buƙata sai ya yi halitta tukun zai nuna mata waɗannan siffofi nashi. Shi sa za mu ga cewa a cikin Nahjul Balaga huɗuba wacce take sananniya ta muttaqin,
Na'am.
ta wato Imam Ali, ɗaya daga cikin sahabbansa wanda ake ce masa Hammam, mutum ne an ce kana abidan
Na'am.
kuma zahidan,
Duk ya haɗa.
duk ya haɗa, wato mutum ne mai yawan ibada ko mai gujin duniya. Faƙala lahu ya amiral mu'minin, ya ce da Imam Ali, sifliyal muttaqin, wato ka siffanta min, ka bani siffofin mutane wanda suke masu taƙawa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala daga wajensa kawai yake karɓan ayyuka.
Na'am.
Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
Min ibad. Na'am.
Wato abin sani kadai ibada da ayyuka Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓa ne daga wajen mutane masu taƙawa. Wato taƙawa, ikilasi na aiki wanda kawai su sun yi ne tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala, ba don su yi a yaba musu ba, ba don su yi a ce su masu yi ba ne, su ne kawai wanda Allah ta'ala yake karɓa.
Na'am.
Wato inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin.
Na'am.
Wannan a cikin wato kissa ta Habil da Qabil, idan baka manta ba karatun da ya gabata satin da ya wuce mun karanta.
Na'am.
To hatta ka anni anzuru ilaihim, in ji Hammam yake cewa kai wato ka bani siffar su, wato ka siffanta min su kamar ina ganin su, ya zama cewa wannan siffa din da zaka min bayanin su ya zama cewa kamar ina ganin su.
So muttaqai ɗin kenan.
Su muttaqin din a cikin wannan huɗu to ba duka huɗu ban nake so in kawo ba, ba kuma bayanin muttaqin nake so in kawo ba, a'a abin da ya shafi abin da muke magana akai.
Na'am.
Wato tsakanin Allah subhanahu wataala da shi da halittarsa, me yasa ya halicce su? A cikin huɗu ba din Imam Ali yake cewa fa inna Allah subhanahu wataala khalaqal khalqa hina khalaqahum ganiyan an da'atihim. Yace Allah subhanahu wataala ya halicci halitta a lokacin da ya halicce su din mawadaci ne daga da'ar da za su yi wa Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ce a masa biyayya, a masa da'a, ko kada a saba masa.
Haka ne.
To wannan ba amfanar Allah za ta yi ba, a'a wannan amfanin shi yana komawa shi ga ɗan adam ɗin ne.
Na'am.
Ghaniyan an da'atihim, wato mawadaci ne daga su yi masa, ya wadatu daga yin biyayya na bayin da ya halitta. Aminan min ma'asiyatihim, ya aminta, ba kuma ya halicce su ba ne dan wato ya zamana cewa Wato ya halicce su, a lokacin da ya halicce su ɗin, to ya aminta daga saba masa. Wato idan suka yi sabo ɗin ba zai cutar da Allah komai ba. Domin shi me kaga wannan aminan min ma'asiyatihim, saboda me? Li'annahu ya aminta, ya kuɓuta daga saban da za su yi su bayi. Wato idan bayi suka yi sabo ba zai cutar da Allah da komai ba.
Kansu. Komai ba.
Li'annahu, saboda me? Tafsiri da bayani na aminan min ma'asiyatihim, li'annahu shiwa Allah subhanahu wa ta'ala la tadurruhu ma'asiyatu man asahu, domin shi saɓan wanda ya saba masa baya cutar da shi komai. Wala tanfa'uhu da'atu man ata'ahu.
Na'am.
Sannan idan bawa ya bi Allah, to wannan biyayya da yawa Allah subhanahu wata'ala ba wani amfani da za ta masa. Faƙasama bainahum ma'ayishahum wa wada'ahum min ad-dunya mawadi'ahum.
Na'am.
Sannan Allah subhanahu wata'ala bayan ya halicci ɗan adam sai ya raba musu abin da za su yi rayuwa da shi. Sannan wa wada'ahum min ad-dunya mawdi'ahum, sai ya sa su a duniya, kowanne daga gan shi an sa shi, to dama a nan Allah subhanahu wata'ala ya yi niyyar ya saka shi.
Ya saka
Ko da ku an haifi mutum a wani waje kaza, ya tashi ya koma wata ƙasa ɗin, to Allah subhanahu wataala a cikin ilimin shi ya san cewa wannan zai rayuwa na lokaci zuwa kaza, sannan kuma lokaci zuwa kaza zai ban wannan wajen ya koma wani waje.
Na'am. Duk an tsaro masa.
Kuma duk inda yake ɗin za ga cewa ya ci gaba da rayuwa. Ba ƙasarsu ba ce, zai bar ƙasar shi ya tafi wani waje, ko kuma zai bar jihar su ya tafi wani waje. Za ga ya tafi ba shi da komai, daga shi sai sutura kawai da take jikin shi. Amma idan ya je can ba tare da ya yi guzuri ba, mafi aksarin mutane za ga suna irin wannan tafiya ɗin.
Haka ne.
Za su bar inda suke rayuwa, su bar komai nasu, daga su sai rigar da suke jikinsu, su tafi wani waje kuma su ci gaba da rayuwarsu, arzikinsu yana can.
Haka ne.
To haka Allah subhanahu wa ta'ala yake. Shi sa wani hadisi na manzo mai tsira da aminci yake cewa da a ce mutum zai yi wato tawakkali kamar yadda tsuntsu yake yin tawakkali, tsuntsu zai wayi gari cikin shi babu komai, amma kafin yamma ya cika cikin shi, kuma ba zai ɗauko wani abu ya ajiye ba wai saboda gobe ya karya da shi.
Haka ne.
To da mutane za su yi wannan tawakkalin, to da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su kamar yadda yake azurta tsuntsu. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Zukhruf, aya ta 33, wani wato ibara ɗin da ta daidai da waccan ibara ɗin, da fatan za a haska mana a cikin suratu Zukhruf aya ta 33, tunda can yake cewa wa qasama bainahum ma'ayishahum, in ji Imam Ali alayhi salam a cikin Khutbatul Muttaqin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yake ci Allah subhanahu wataala a cikin wannan aya ɗin, aya ta 21, yana ce mana ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya.
Na'am.
Wato mu ne muka raba musu rayuwarsu a rayuwarsu, arzikin da za su yi rayuwa da su a rayuwar duniya.
Na'am.
In ji Allah subhanahu wataala. Kaga kenan a nan yayi daidai da wannan magana ta Imam Ali alayhi salam yake cewa fa qasama bainahum ma'aishahum. Sai zamana cewa Allah subhanahu wata'ala da ɗa'ar bayi ba ta amfanar da shi, sannan amintacce ne ga saɓo na bayi, ta yadda shi saɓon bawa baya cutar da shi komai, sannan kuma biye bawa ba ta amfanar da shi komai, to shi ne yake raba musu arzikinsu
A cikin rayuwarsu na duniya.
a cikin rayuwarsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su ba tare da yana kaga baya buƙatar su.
Haka ne.
Da ƙila Da yana buƙatar sai zama cewa ya halicce su don su je su samu arziki su kawo masa, don su je su yi masa noma a gona, don su yi masa aiki a cikin kamfanin shi da sauransu ne.
Haka ne.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce su, duk abin da suke shine ya raba musu. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu, jami'an minhu. Wato Allah subhanahu wa ta'ala shine ya yassare wa bayi abin da yake sammai da ƙasai gabaki ɗaya yana komawa zuwa gare shi ne. Wato shi mutum gabaki ɗaya shine wannan aya ta cikin suratul Baqara, aya ta 30 ta 156, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato mu mallakan Allah subhanahu wa ta'ala, inna lillahi, mu mallaka ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma zuwa gare shi muke komawa. To saboda haka tunda mu mallakan Allah subhanahu wa ta'ala ne, kai kenan arzikinmu ma da ya biyo bayan da ya samar da mu, shi ma duk mallaka shi ne.
Mallakansa ne.
Lillahi mulku samawati wal ard. Wato dukkan wani mulki na sammai da ƙasa, duk wani abu wanda yake a sammai da ƙasa, da sammai da ƙasa gabaki ɗayansu mallakar Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wanda kuma mutum yana ciki da abin da mutum ya mallaka da wanda ba bai iya mallaka ba, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, gabaki ɗaya mallakan Allah subhanahu wa ta'ala ne. To saboda haka kenan Allah da ya halicci mutum baya buƙatan komai a wajen mutum. To sanan ka gani Allah subhanahu wa ta'ala baya buƙatan komai a wajen mutum. To in har haka ne, to me yasa dai Allah ta'ala ya halicci mutum? Har yanzu amsa bata fito fili ba.
Haka ne.
Tunda shi ya halicce su, da'ar su ba ta amfanar da shi,
haka ma saɓansu.
Saɓan su baya cutar da shi.
Na'am.
To me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum?
Muna da buƙatan ƙarin bayani.
Yawwa. To kaga anan Allah maɗaukakin sarki a dukkan wannan halitta ɗin da ta mutum da wanda ba ta mutum ba, da shi kan kanshi mutum ɗin, da duk abin da yake iya gani da wanda ake iya bashi labari, shine ya daidai da wannan addu'a ɗin, rabbana ma khalaqata hadha batilan subhanaka faqina azaban nar.
batilan faqina
Wato Allah subhanahu wataala, ya ubangijinmu, baka yi halittarka ba saboda, wato ba daren ba tare da wani hadafi ba, shine batilan, ba tare da wani hadafi ba. Shi sa idan muka koma cikin suratul mu'minun aya ta 115, za mu ga Allah abinda Allah subhanahu wataala yake faɗa da kanshi ne yake tambayar su mutane ɗin akan abin da ya shafi halittarsu, yake tambayar su a cikin suratul mu'minun.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki yana faɗa, yana cewa, ita ma da fatan za haska mu, yana faɗa dangane da abin da ya shafi halittar mutum, halittar mutane. Allah da kanshi ne yake tambayan mutane ɗin, yake cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yake tsarkake kanshi, tunda abin da ya gabata, afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, wannan ne abu ne wanda yake bai dace da aikin Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am.
Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi yake tsarkake kanshi, fa ta'ala Allahul malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim.
Na'am.
Shin kuna tunanin mun halicce ku ne dan wasa kuma ba za ku dawo zuwa gare mu ba? To Allah ya ɗaukaka, wanda yake Allah fa ta'ala Allahul malikul haq. Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake da waɗannan siffofin, wato mai mulki ne ko mai gaskiya ne.
Na'am.
Siffofin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake ba wani la ilaha illa huwa, babu wani Allah sai shi, rabbul arshil karim, Shine mai Ubangijin al'arshi mai girma. To Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum ba tare da wani manufa ba. To wannan ya zama wasa, ya zama wargi.
Na'am.
Kuma wannan siffa ɗin ta wasa da wargi, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka da ita.
Daga ita.
Daga ita. Zai zama kenan babu hikima a ciki, babu kuma wani hadafi wanda yake ko da a mutane idan muka duba za mu ga cewa mutum yana yin abu saboda wata manufa.
Haka ne. Ko don samun riba ko kariya.
Yawwa. Ko kariya daga wani abu da zai iya samun shi na cutarwa.
Na'am.
Mutum zai yi gida don ya zauna a ciki, ya kare mutuncin shi, ya kare kan shi daga ruwan sama, daga zafin rana, daga sanyi da zafi da iska, da kuma waɗansu abubuwa da za su iya cutar da shi idan a fili ya kwanta kawai.
Na'am. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Wanda ba ma zai yi a ce mutum ya sami fili kawai ba tare da ya kare kanshi ba.
ya kwanta ba
Zama ko da ba gida wanda ake gina ba da siminti ko ƙasa ba, za mu ga idan aka ce wannan mutum ne yana so ya ringa huta ce, za ga ya samo wani abu ya kewaye wannan wajen kuma ya rufe shi.
Haka ne.
Ko yaya ne ma. To kaga da hadafin dan wa rayuwa a cikin wannan waje, da hadafin dan ya kare kanshi.
Na'am.
Mutum zai yi bacci saboda me? Saboda ya huta. Mutum zai zo ya zauna ya yi shiru saboda yana buƙatan wannan shiru ɗin, saboda ƙwaƙwalwar shi ta gaji, yana buƙatan wato ya tara hankalin shi waje ɗaya. Mutum zai je ziyara wajen abokan arziki saboda me? Saboda ya sadar da zumunci.
Haka ne.
Zai je makaranta don ya karatu, ya fitar da kanshi daga cikin wato rashin sani zuwa ga haske na sani.
Duhun jahilci. Na'am. Na'am.
Mutum zai ci abinci saboda me? Yana son, yana jin yunwa ne yanzu, yana buƙatuwa zuwa gare shi. Gashi nan dai abubuwa misalsalai, dubunnan misalsalai a rayuwar mu ta yau da kullum.
Haka ne.
Amma shi Allah subhanahu wataala wanda yake shi Hakim ne, sai ya zama cewa ya halicci mutum ba da wata.
To insha Allah akramakallah za mu je hutun rabin lokaci, sai ya zamto idan muka dawo kun daura insha Allah.
Na'am. To insha Allah. Na'am. Insha Allah.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, muna fatan za ku kasance tare da mu. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu har mu je mu dawo insha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, barkan mu da dawowa daga hutun rabin lokaci, muna fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Idan ba mu manta ba dai muna kan karatun namu na yau, watan wata buƙata ce ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ka halitta mutane, kuma akramakallah yana cikin mana ko na ce ya koro bayani sai ya zamto mun tafi hutun rabin lokaci. Muna fata masu kallo za ku ƙara gyara zama domin kallon ci gaban ko kuma domin sauraron ci gaban wannan bahasi namu insha Allah, a kasance tare da mu. To akramakallah, mun dawo zuwa gare ku.
Na'am. To alhamdulillah. To kafin mu tafi, mun karanta waccan ayan ta cikin Suratul Mu'minun
Na'am.
da Allah subhanahu wa ta'ala yake tambayar su mutane, shin afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un?
Abathan. Na'am.
Shin kuna tsammanin mun halicce ku ne kawai babu wata manufa, kuma manufa mai kyau, manufa ta hikima, kuma ku za ku dawo zuwa gare mu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai irin wannan aya ɗin shigen irinta a cikin Suratul Qiyama
Na'am.
aya ta 26, da fatan za a haska mana. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a yi hasabul insanu an yutraka suda.
Na'am.
Shin mutum Wato shi mutum yana tunanin za a bar shi haka sakaka kawai, an halicce shi ne kawai ya zo ya rayuwa kawai, rayuwa wacce ba ta da wani hadafi, ya ci ya sha, ya yi aure, lokacin mutuwa ya mutu ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, shikenan.
ba wata
Allah subhanahu wa ta'ala yake tambayan mutum haka.
Na'am.
Cewa yana tunanin Allah ta'ala zai halicce shi haka ne. Wannan kamar farkarwa ne aka yi wa mutumin da yake cikin gafala. Ana farkar da shi ne cewa shin yanzu kai kana tunanin kawai wannan rayuwa an halicce ka ne kawai haka, ba wata manufa, kawai aka halicce ka kawai sai abin da zuciyarka ta raya maka shine kawai kake bi,
kuma shi mutum yake aikata.
Yake aikatawa, ba wata aƙida da Allah subhanahu wa ta'ala yake so kasance a kanta wajen shirya yadda za ka yi rayuwa, ba tare da wata shari'a ba, ba tare da wani hadafi, kuma wannan hadafi ɗin yana da matuƙar muhimmanci ba. Da irin wannan wahalar da aka sha, astaghfirullah, shi Allah subhanahu wa ta'ala lamarin shi kun fayakun ne.
Na'am.
Inna ma'amru iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Fayakun. Na'am.
Amma idan ka duba za ga ba ƙaramin aiki ba ne.
Haka ne.
Halittar mutum, mun karanta ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala marahil, wato matakai da mutum ya wuce kafin a samar da shi.
Na halitta.
Kafin wannan matakan da muka karanta wanda Alƙur'ani ya ambata, za mu ga cewa kafin wannan lokaci mutum ya kasance a wata rayuwa ce daban. Kafin ya zo jikin mahaifin shi, daga nan ya shiga jikin mahaifiyar shi.
Mahaifiyarsa. Na'am.
Kafin wannan lokaci akwai mutumin, amma a wata rayuwar daban.
Na'am.
Shi ma ya yi wata rayuwa ɗin ne. Ba wai sai da ɗan adam maman shi ta haife shi tukunna a daidai wannan lokacin ya fara rayuwa ba. A'a, rayuwar shi ta wuce wannan. Tun kafin ya zo cikin mahaifin shi, jikin mahaifin shi, tunda mun karanta ya kharuju min baini sulbi wa tara'ib. Tun kafin ya zo sulb ɗin nan akwai shi, shi ɗan adam. Amma da ke rayuwar mutum mataki-mataki ne.
Na'am.
Wato kafin wannan mataki ɗin yana can wata rayuwa ɗin daban. Ya ɗauki waɗansu shekaru wanda Allah ta'ala shi ya bawa kanshi sani. Daga nan kuma yanzu yana so ya samar da shi a wata rayuwa ɗin daban. To shine sai ya masa irin wannan jiki ɗin da muke da shi. Ya mana irin wannan jiki ɗin. Kafin ya mana irin wannan jiki ɗin, da ɗan adam yana gudan maniyi ne, yana maniyi ne.
Haka ne.
Ya zo jini, ya zo tsoka. Tsokar aka lulluɓe ta da ƙashi, fa kasawna al'izama lahama summa ansha'na khalqan akhara fatabarakallahu ahsanul khaliqin summa innakum ba'da zalika lamayyitun summa innakum yawmal qiyamati tub'athun.
Da ƙashi. Lahama. Fatabarakallah.
Wato mataki mataki ne. Kafin wannan rayuwa ɗin ta duniya ya samu kanshi yana numfashi, yana motsi, yanan yanan, yana wannan rayuwa ɗin, to dama can yayi wata rayuwa ɗin. Ya zo ya samu kanshi a wannan rayuwa, sannan kuma zai bar wannan rayuwa zai tsallaka wata rayuwar daban.
Na'am.
Hadisin manzo mai tsira da aminci, ma khuliqtum lil fana khuliqtum lil baqa wa innama tunqaluna min darin ila darin.
Na'am.
To an halicce ku ba dan wato ku ƙare ba, a waye gari ya zama cewa yanzu ba kwana, shikenan rayuwar ta ƙare. Daga wannan rayuwar ta duniya shikenan, mutum ya mutu ya zama ƙasa kawai, shikenan an rufe rayuwar shi. A'a, wa innama tunqaluna min darin ila darin, wato daga wata rayuwa ce zuwa wata rayuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya bawa kanshi sani. Mutum tun da aka halicce shi shikenan, sai dai za a ta cancanja mai rayuwar shi, kamar yadda kafin ya samu kanshi a yanzu yake fahimtar lamura, da can yana wata rayuwa ne wanda ya manta da wannan rayuwa da.
Na'am.
Haka yake.
To yanzu yana wata rayuwa ɗin, zai kuma shiga wata rayuwa ɗin. Caccanja shi za a yi ta yi. Da dai babu shi. Lam yakun shay'an mazkura.
Mazkura.
Da babu shi, amma da aka samar da shi to kuma shi kenan ya zama Allah ta'ala ya bawa kanshi sani yaushe ne ƙarshen ɗan adam. Amma ko ruwayoyi da ayoyin Alkur'ani ba su faɗa mana ƙarshen ɗan adam ba. Shi sa nan wannan a yi hasabul insanu ayyuturaka suda, shin mutum yana tunanin Allah subhanahu wa ta'ala zai halice shi ya bar shi haka sakaka ba tare da wani hadafi ba, ba tare da wata hikima ba a halittar shi? Ta ya za a ce mutum zai irin wannan rayuwa ɗin kawai sai dai a haife shi sannan kuma ya gama rayuwar shi ya zo ya mutu ba tare da wani abu a bayan haka ɗin ba? Ta yanda duk aikin da mutum ya yi to Allah subhanahu wa ta'ala kuma sai ya masa hisabi a kai.
Na'am.
Wato duk abin da ya yi yana da sakamako. Shi sa za mu ga sai Allah subhanahu wa ta'ala yana har rantsuwa yake yi da manzo mai tsira da aminci, fa wa rabbika. Allah subhanahu wa ta'ala yana rantsewa da kanshi, yake cewa ina rantsuwa da ubangijinka, yake faɗa manzo mai tsira da aminci, la nas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malu, cewa za mu tambaye su. Allah subhanahu wa ta'ala yana rantsewa da Ubangiji, yake cewa ina rantsuwa da Ubangijinka, yake faɗa manzo mai tsira da aminci. Shi Allah subhanahu wa ta'ala waye ubangijin manzo mai tsira da aminci? Shine Allah din da kanshi. Amma Allah ta'ala yana rantsuwa da kanshi, ka san babu wasa a ciki.
Haka ne.
Cewa sai mun tambaye su gabaki ɗayansu, duk mutane sai an tambaye su, har annabawa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tambaye su, ma bayin Allah ne, akan abin da kowa ya aikata na alheri, na sharri, abin da aka ce a yi da wanda ba a ce a yi ba, idan mutum ya aikata sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tambaye shi.
Na'am.
Saboda haka rayuwar mutum ba wasa ba ne, ba rayuwa ba ce wacce ba ta da ma'ana, ko da kuwa mutum bai yi abin da ya dace ba.
To an halicce shi a bisa kan wani hadafi.
Sai an halicce shi Akan hadafi aka halicce shi, wanda har yanzu ba mu zo ayar da take mana bayani akan haka ba, wanda insha Allah za mu zo.
Na'am.
Saboda haka duk abin da zai yi ya zama cewa ba zai yi a ce an yi halicci mutum ya zama cewa ya yi rayuwa wata irin rayuwa wacce ba Allah ta'ala, wacce ba irin ta Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya rayuwa ba. Wani lokaci ana kwatanta mutum da dabba, ce mutum yana rayuwa kamar ta dabbobi. Su dabbobi suna kan hadafin da Allah ta'ala ya halicce su ne dama. Idan aka kwatanta mutum da dabba, ita an zalunci dabba. Domin me? Ita Allah ta'ala ya halicce ta domin ta irin wannan rayuwa din.
Ba ta da wannan zaɓin.
Ba ta da wannan zaɓi din. Dama akan wannan aka halicce ta. Kamar misali yanzu yaro ne ɗan ƙarami, kafin yi wayo za ka yana tau'insa abubuwa. Dama Allah subhanahu wa ta'ala dan a daidai wannan lokacin shi ne abin da yaro Allah ta'ala ya halicce shi dan yi waɗannan ayyukan da yake. Ma'ana wannan halaye da ɗabi'u da motsi da yaro yake yi, dama shi ne abin da ya kamata a daidai lokacin. Daga an babba ne yake yi, za a ce masa me? Ba shi da hankali.
Haka ne.
Amma za ga yaro yana ta abin shi lafiya lau, ba shi da wani abu da zai yi, ba ruwan shi da kowa.
Ba ruwan shi da kowa.
To daidai wannan lokacin shi ne abin da ya dace da shi, shi ne abin da Allah ta'ala fidira ɗin da Allah ta'ala ya halicce shi da shi daidai wannan lokacin, ya yi wannan abin da yake, ya yi rigimar shi, ya yi wasan shi. To kaga idan aka ce wane yana yin abu kaman yaro, alhalin shi ba yaro ba, to ai yaro dama shi abin da ya kamata ya kenan. Mutum yana yin abu kaman dabba, shi kuma ba dabba ba, ita dabba dama ita Allah ta'ala a haka ya halicce ta.
Wato wannan shi ne wazifar.
Shi ne wazifarta. Amma shi mutum Allah ta'ala ya ba shi waɗansu abubuwa wanda yake dabba ba ta da irinsu. Ya ba shi hankali da fahimtar abubuwa wanda yake ba irin na dabba ba. So da idan ya zama kamar dabba, to ya zalunci kanshi. Ita dabba dama akan haka aka halicce ta. So da haka an ba shi wannan hankali da tunani da iya fahimtar abubuwa da iya tsinkayar abubuwa, saboda me ya tsaya akan abin da ya shafi abin da Allah yake so ya yi da wanda baya so yi, bisa sunna ta rayuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya tsara wannan sunna ɗin ta rayuwa. To saboda haka kaga a nan za mu ga cewa mutum akan kanshi ba zai iya gano, duk da hankali da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum, amma ba komai zai iya ganewa ba.
Haka ne.
Tun da kwa haka ne ba komai zai iya ganewa ba, to yana buƙatan wani abu daga wajen mahalicin shi ne Allah subhanahu wa ta'ala, domin ya haska masa me ya kamata ya a wannan doron duniya ɗin. Tunda za mu ga Annabi Adam alaihi salam da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi a waccan aljanna ɗin, ba aljannal khulud ba ce. Ita waccan aljanna da Adam ya zauna alaihi salam da shi da Hawwa, ba aljanna ba ce irin wacce Allah subhanahu wa ta'ala zai saka wa bayan shi in suka yi aiki, in suka ba wannan duniya.
Wanda yake cewa khalidina fiha abada.
Yawwa, ba irin ta bace. Ita waccan kaman ka ce wani waje ne aka ajiye Adam alaihi salam wanda yake waje mai ni'ima, amma ba wannan aljanna bace da mutane za su shiga ciki.
Watan da ita ce to da ba zai fito ba.
Da ba zai fito ba. Dama kuma Allah subhanahu wa ta'ala bisa ilimin shi ya san cewa Adam ba zai dawwama a cikinta ba. Tun dama ba dan nan aka halicce shi ba, an halicce shi ne don wannan duniya ɗin. Sai aka sa masa sharaɗi cewa kada ya kusanci wannan bishiya, wanda yake akwai tafsirai daga kanta.
Bishiya.
Wannan bishiya ɗin me ake nufi da ita? Wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin.
Min zalimi.
Da shi da matar shi Hawwa. Shi ɗin ya ce musu hal adulluka ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla.
La yabla.
To sharadi shine kada ya kusance ta wannan bishiyar har ya ci 'ya'yanta. In kwari ya kusance ta to shikenan za a fitar da shi. Shine ba wai sabo ba ne na ce yanzu a rubuta masa alhaki. A ba sabo ba ne. Sharaɗi zai zauna a ciki, amma idan ya kiyaye wannan dokoki da aka sa masa, amma an baka ba zai dawo doron duniya wanda yake dan haka dan wannan waje aka halicce shi. Shi abin da nake so in ce shine ba ina so in ba da wancan labarin abin da ya faru da Adam a wancan lokacin ba.
Na'am.
A da annabi Adam ya zo duniyan nan sai da Allah subhanahu wataala ya koya masa ya zai yi rayuwa. Ya zo wajen fili bai san komai ba, da can sai dai ya ci ya sha a kawo masa duk abin da yake buƙata.
Haka ne.
Amma ya zo wannan doron duniyan sai dai dole da kanshi ne zai noma, da kanshi zai nemo wa kanshi sutura, da kanshi zai yi noma.
Sai ya nemo.
Amma yana waccan rayuwa ɗin sai komai sai dai a masa. To saboda haka shi ɗan adam da Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi a wannan rayuwa ɗin wanda yake tana da cike da hadafofi da kuma dokoki da Allah ta'ala yake so mutum ya tafi a kai, to dole ne akwai abubuwa da daman gaske wanda mutum ba zai iya ba har sai Allah subhanahu wata'ala ya koya masa.
Na'am.
Wani abin Allah ta'ala ya kimsa wa mutum a cikin fiɗararsa, wani abin kuma dole ne sai an nuna masa. Ba za mu yi mamaki ba idan muka duba rayuwar yaro ƙarami ɗan jinjiri, daga farkon zuwan shi ba wanda yake koya masa ya zai kuka, ba wanda ya koya masa ya zai kuka, da kanshi za ka ji ya kama kuka.
Haka ne.
Ba wanda yake koya masa ya zai buɗe ido, da kanshi za ga ya buɗe ido. Ba wanda yake koya masa ya zai yi hamma ko ya yi gyatsa, Da kanshi yake.
Haka ne.
Waɗannan da Allah subhanahu wata'ala ya kimsa a jikin mutum. Amma akwai waɗansu abubuwa da Allah subhanahu wata'ala bai kinsa wa mutum su ba, a'a, a duniyan nan ne yake sanin su. Dole ne sai an koya masa, ko kuma gani da ido a wajen wanda yake tare da suna yi, shi ma sai ya koya. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida.
Haka.
Allah ta'ala sai ya ba mutum waɗansu abubuwa da za su taimaka masa wajen sanin abin da bai sani ba. Su ne ji da gani da kuma zuciya ko kuma ƙwaƙwalwa, duk zai iya ɗauka. To menene yake taimaka mutum ya san waɗannan abubuwan? Dole mutum naƙisi ne, wato yana da tawaya ta wajen waɗansu abubuwa da dama. Saboda haka yana buƙatar wani taimako daga Allah subhanahu wa ta'ala. Banda taimakon da ya masa ya kimsa masa wani abubuwa a cikin fitarar shi, to akwai kuma wani abu wanda yake bai bashi ta hanyar fitara ba, sai dai idan aka kawo masa shi yana karɓa. Fitarar shi tana cewa ya karɓa. Aka ce fitara wato ɗabi'a ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum a kanta. Banda wannan taimako da ya masa, to yanzu akwai kuma wani taimako da yake masa ta hanyar turo masa da annabawa su koya masa abubuwa. To a nan bayan duk wannan shimfiɗa da muka yi, sai mu koma cikin suratu Zariyat aya ta 56, mu ga me Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa dangane da halittar mutum. Me Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa dangane da halittar mutum ya me yasa ya halicci mutum. A cikin suratu Zariyat, da fatan za a haska mana aya ta 56 zuwa 58. Allah ta'ala yana cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci mutum da ɗan adam ba sai dai Mutum da aljan.
Mutum da aljan. Na'am.
Wa ma khalaqatul jinna wal insa, ba mu halicci mutum da aljani ba, ko kuma ba mu halicci ɗan aljani, ba mu halicci aljani da mutum ba, illa liya'buduni, sai dan su bauta mun. A nan in ka koma cikin tafsiri za ga cewa akwai maganganu me yasa aka fara gabatar da aljani akan mutum. Aka ce ba maki saboda an riga halitta aljani kafin halicci mutum.
Na'am.
Aljani ya riga ya mutum
A halitta.
A halitta, tunda shi shedan ma
Daga jinsinsu.
da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi bayan halittar Adamu, a gaban shi aka halicci Adamu. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Lokacin da muka ce da wato mala'iku su yi wa Adamu sujjada, a tare da su akwai shaiɗan Iblis, sai suka yi sujjada, sai shi ya ƙi yin sujjada. Wato shi kana minal jinni fafasaka an amri rabbihi,
An amri rabbi.
Wato ya kasance daga cikin aljanu. Wa innahu kana yaqulu safihuna ala allahi shatata. Wannan safihuna din Iblis ne.
Na'am.
To saboda haka ba mu halicci aljani da mutum ba sai dan su yi me? Sai dan su yi bauta. Wancan hadisi da muka karanto na Imam Ali wanda yake magana akan muttaqin,
Muttaqin, na'am.
da yake cewa Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya halicce su shi ganiyan an da'atihim, lokacin da ya halicci halitta ya kasance mawadaci ne ga yi musu, ga Wato ɗa'arsu. To wannan aya a nan take cewa ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni. Ko?
Na'am.
Wato ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, cewa da na halicce su dan kawai su yi bauta ne, su bauta mun, ba na buƙatan arziki a wajensu. Sannan kuma ana saurin ɗauke min wani lokacin ba tare da na gama fassara ba. Sannan kuma ba ina so su ciyar da ni ba ne.
Na'am.
Ba wai na halicce su don su zo su yi abin da za su sa su kamun abincin da zan ci ba.
Na'am.
Kaga ya daidai da wancan hadisi din. Wancan hadisi sosai ya fassara waɗannan ayoyi ɗin.
Haka ne.
Inna Allaha huwa razzaqul, huwa razzaqu. Lalle Allah subhanahu wataala shine mai yawan arziki, mai yawan arziki, wato mai azurtawa, mai yawan azurtawa. Shi Allah ta'ala yana da arziki. Sannan kuma zulquwwatil matin, sannan kuma ma'abocin ƙarfi ne.
Na'am.
Allah subhanahu wataala. To a nan batu na me yasa Allah subhanahu wataala ya halicci mutum, duk abin da muka karanta yana da alaƙa da wannan aya ɗin, ko kuma duk abin da muka karanta abu ne wanda yake waɗancan ayoyi da makaranta, kama da take magana inni ja'ilun fil ardi khalifa inna aradna al-amanata.
Khalifa. Na'am.
Da wannan aya ɗin, waɗannan ayoyi ɗin, za mu ga cewa duk ayoyi ne wanda yake suna magana akan dalilin me yasa Allah subhanahu wataala ya samar da mutum.
Haka ne.
Domin ibada Allah subhanahu wataala ita kaɗai ce take ba wa mutum ‘yanci da mutum ya je ya bauta wa wani Allah. Ka gani, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni.
Na'am. Kenan akramakallah, wancan ayan da take magana akan amana ɗin, kenan duk da dai ayan kawai ta ambaci mutum ne, su mutane su suka karɓa ita amana ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma ita wannan ayan kuma sai ta ƙara mana an halicci mutum ɗin da aljan domin su Na'am.
Da aljani su bauta.
To kenan za mu iya cewa su ma aljanu sun karɓi wannan amana ɗin kenan.
Na'am. To ita a waccan aya ɗin Allah subhanahu wata'ala bai ambata ba.
Na'am.
Amma a nan ya ambata
Ya ambata.
cewa dan bauta ne. Idan muka duba za mu ga cewa ma'anar amana ɗin can me take nufi.
Mun yi magana a kanta.
Mun yi kaza kaza kaza, wanda gabaki ɗayan suna nufin abu guda ɗaya ne. To saboda haka idan muka duba muka gani me ma'anarsu, cin amana tana da ma'anar bauta, to kaga kenan har akan aljanu su ma suna wannan amana ɗin tana kansu.
Na'am.
A cikin fassara amana da aka yi, shin amana tana da ma'ana cewa a bauta wa Allah? Idan amana tana da ma'ana a bauta wa Allah subhanahu wataala, to su wane ne aka ce su bauta wa Allah? A cikin wanda aka ce su bauta wa Allah akwai mutum, akwai aljani.
Mutum da aljan. Akwai aljan.
To saboda haka waccan amana ɗin kamar yadda take kan mutum, to tana kan su ma aljanu.
Na'am.
Sannan idan mutum ya zama cewa shi mai bautan Allah ne, zai zama cewa ya 'yantar da kanshi daga abin da ya shafi bauta saboda samun wani matsayi ko kuma saboda samun dukiya.
Kamar dai lokaci ya fara hararan mu.
To ba matsala.
Na'am.
Daga dukkan abubuwa da suke na son zuciya da na sha'awai-sha'awai, idan mutum ya zama cewa shi mai bautan Allah subhanahu wataala ne, ya amsa wannan hadafi da Allah ta'ala ya halicce shi a kan shi, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Na'am.
In dai har ya amsa wannan, to zai zama na cewa Allah kaɗai zai bautawa, ba zai shagaltu da wani abu wanda yake ba bauta Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Idan muka je aka ce bauta Allah a nan, ba yana nufin cewa ko da wani lokaci mutum ya ɗauki abu guda ɗaya cewa yana masallaci yana karatun Alkur'ani kullum, wannan shine aikin, shine azumi ba.
Mutum ba mala'ika ba ne. A'a, rayuwa gabaki ɗaya bauta ce.
Bauta ce. Na'am.
Wato shi mutum gabaki ɗayan shi duk wani motsi da zai yi, sallah ce yake ba sallah ba ce yake yi, za mu ga cewa akwai dokokin Allah subhanahu wa ta'ala a ciki.
Don haka bauta ne.
So, don haka bauta ne.
Kasuwanci ne, Neman ilimi ne, kuma
Bauta ne. Magana shi ne da ɗan uwan shi bauta ne. Tafiya ne zai yi bauta ne. Baccin shi ne zai yi bauta ne. Saboda mutum kada a ɗauka kawai azumi, sallah, zakka, aikin hajji kawai shine bauta. Wannan wani ɓangare ne daga bauta. Saboda rayuwar mutum akwai haƙƙin Allah a ciki, akwai haƙƙin kan kanshi a ciki, akwai haƙƙin wanda yake rayuwa da su, mutane da dabbobi. Kowanne yana da haƙƙi, amma a cikin kowanne daga cikin waɗannan haƙƙoƙi ɗin akwai yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mutum ya yi, kai shi ne ma ya fitar da wannan haƙƙoƙin. To saboda haka duk yanda mutum ya samu kanshi a ciki to yana bauta ne, ko shiru yayi bauta yake yi.
Na'am, to insha Allah.
Na'am.
Yanzu za mu je hutun rabin lokaci sai mu ba mu masu saurare filinsu insha Allah.
Insha Allah, To insha Allah.
To insha Allah masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, sai ya zamto idan mun dawo kun shigo cikin fili din domin ba da gudunmawanku ko kuma ku turo saƙo ta hanyar WhatsApp. Da fatan za a kasance da mu insha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawa daga cikin hutun rabin lokaci. Muna fata za ku shigo filin domin yanzu lokacinku ne, muna sauraron kiran ku ko kuma sakonninku ta ɓangaren WhatsApp insha Allah. To amma kafin mu samu ɗaya daga ciki za mu ci gaba da bahasinmu insha Allah. To har mun samu bako. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah,
Akramakallah, Malam.
Malam Al'amin, barkanmu da wannan lokaci.
Gaskiya ne malam. Kuna tare da Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzo Allah.
Ai Malam Al'amin, muryanku ta kasance sananniya a cikin wannan fili. Muna fatan kuna cikin koshin lafiya.
Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Amin summa amin.
Akramakallah, ya juya yi mu.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum malam Al'amin, barka dai.
Sannun ku dai.
A yi mana da gaisuwa wajen Sheikh da Allah.
Malam yana muku barka.
To muna amsa, barkanmu da wannan lokaci.
Insha Allah, malam yana muku barka da wannan lokaci.
Muna muku barka da
Allah ta'ala ya girmama ladan mu.
Amin, amin, amin,
To amin summa amin.
Akramakallah, bayan ta'aziyya yau da muke so mu gabatar musamman zuwa ga manzon rahama
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wa alihi wa sallam.
Da Ahlul Baiti alaihimus salam, da kuma ta'aziyyar mu ta musamman zuwa wajen gwarzo jarumi jagoran wannan zamani, shine Ayatollah Imam Khomeini Quddisun Sirru.
Na'am.
Wato muna so mu yi amfani da wannan dama mu sake ce al'ummar musulmi duniya da Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da matsayin Imamu Khomeini a wannan duniya a matsayin waliyin Allah bayyananne a wannan ƙasa.
Haka.
Wato abin da yake faruwa shine shi wannan la'ananne Salmanu Rashid wanda ya zagi manzon Allah ya rubutun satanic verses ɗin nan.
Na'am.
Allah ta'ala tunda Imam Khomeini ya yanke ya zarta masa da hukuncin kisa. To Allah ta'ala ya sa an samu wani jarumi, wani gwarzo ya je ya kai ma wannan la'ananne hari har ya farke shi. Kuma yanzu haka yana kwance a cikin jini wanda ba salin da yake ba, wanda sakonnin da muke samu yanzu ana ce ya mutu. Kuma dai wannan Allah ta'ala ya ta ƙara tabbatar da gaskata Imamu Khomeini ne. Babu wanda ya sai taɓa martaban manzon Allah ya zauna lafiya a wannan duniya.
Wannan haka yake.
Muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka ma wannan jamhuriya ta Iran.
Amin amin.
Allah ta'ala kuma ya ƙara daraja wa Imam Khomeini da sai Ayatollah Khamenei da
Amin amin.
Amin.
sauran muraja. Da mai alfarma sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky.
Insha Allah.
Na'am, na'am.
Allah ya samu a ceton Imam Hussein a tashi lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara wa annabi daraja.
To amin amin.
Mun gode.
Malam Muhammad Al-Amin, muna godiya, Allah saka da alkhairi insha Allah. To akaran kalla, kafin mu ƙara samun wani bako din, ina tunanin za mu iya ci gaba da abin nan ɗinmu.
Na'am. To Allah maɗaukakin sarki.
Na mun samu sako ta ɓangaren WhatsApp yake cewa assalamu alaikum malam mai gabatarwa, ka miƙa min gaisuwa ta ga Hujjatul Islam Sheikh Salihu Tambaya game da, to gashi muna karanta wani saƙon kuma gashi an ƙara kiran. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi malam.
To akaramakallah, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
Lafiya lau, kana tare da Alhaji Abu Talata Mafara Zamfara.
Akaramakallah, ai kuma muryan ku sananniya ce a wannan fili, fatan kuna lafiya.
Wancan zaman an yi bayanin abin nan bayanan
Ina gaishe ka, ina kuma Malam Salihu Muhammad.
akan addu'o'in shi. To muna amsa.
Allah saka muku da alheri.
Muna amsa sosai.
Alhamdulillah, malam yana ansawa.
Na dan ƙarin bayani ne da yi kaɗan ni ma dai gobe insha Allah.
To insha Allah muna sauraron ku.
Bismillah.
Kiran da Allah yake yi wa mutum ya halittu da aljanni dan bauta.
Na'am.
Ana so a sanar da shi waye. In ka duba tun farkon halittar mutum, Allah na haƙƙin Allah na da haƙƙi ya halitta abin da yake so ba tare da ya gaya wa kowa ba.
Na'am. Haka ne.
Amma saboda girman ɗan adam sai ya sanar da mala'iku cewa to zai sanya halifa a bayan ƙasa. Kuma a adalci na Ubangiji wanda gobe kiyama yana da damar ya ce yan wuta su yi wuta, yan aljanna su yi aljanna, amma ba haka zai yi ba. Zai ce ai hisabi ne, kowa ya ga abin da ya aikata, ya ga an ba shi sakamako ne daidai da abin da ya aikata.
Haka ne.
Wannan adalci ne da Ubangiji. To kuma haka aka yi ga mala'iku da ɗan adam. Da aka halitta ɗan adam, sai Allah ya nemi mala'iku su gaya mai wasu abubuwa.
Na'am.
Abin da ya faru ya faru.
Haka ne.
Na'am.
Suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Haka yake. Na'am.
Sosai.
Sai Allah ya faɗa mana cewa sai fa allama Adam al-asma. Sai Allah ya sanar da mala'iku sun riga ɗan adam, amma kuma sai Allah ya sanar da annabi Adam sunayen.
Kullaha.
Saboda girman ɗan adam. Allah ya ce falamma an ba'ahum bi asma'ihim.
Sosai.
Lokacin da ya faɗi sunayen, abin da ya faru ya faru. Maimakon a jikin shi kenan kun gani, sai Allah ya ce a yi sujada ga annabi Adam alaihi salam.
Haka ne.
Wanda daga nan ne Iblis ya halaka.
Sosai.
In aka yi amfani da kalaman da Iblis ya yi, kaga a ya san sun halitta mutum bai kuma rawa. Sai yake cewa to zai halakar da wannan da shi da zuriyarsa.
Na'am.
Kuma tausayi na Ubangiji sai ya faɗa masa cewa to bayi na kuma baka da iko a kansu. Da haka kafin halittar mutum mala'iku suna ibada, amma ba a ce ana biyan su lada ba, amma kai ka yi ibada kuma a baka lada kuma a yi maka sakamako da ita.
Haka ne.
Sai daga Allah na gwada ma ɗan adam girman sa ne, ya kamata ya hankalta kamar yadda malam ya faɗa. Dan ana buƙatar taimako daga wajen ubangijinsa. Daga ciki ne akwai wannan Qur'ani, akwai manzanni, akwai sunɗani da dama wanda ana taimakon ɗan adam ne don ya kai ganga.
Haka ne.
To yanzu ya rage wa mutum mu kenan ɗan adam.
Gaskiya.
Ka shiga taitayinka ka gane halittar da Allah ya maka ba a banza ya maka ita kamar yadda malam yake faɗa.
Na'am.
Saboda haka wannan shiri sosai malam muna jin daɗin sa. Allah ya saka da alheri malam.
Amin.
To insha Allah.
Wancan satin mun yi abin nan ba ina ga kaman ba kasance tare da mu ba ko?
Eh na'am, lalle haka ne.
Na maganar addu'o'i haka da mun fara da shi muka fara.
Eh wallahi to ba sai addu'o'i mu fara wallahi.
Eh lalle mun yi a wancan zaman da muka yi insha Allah.
Idan an nema zaman lallai
sosai kam
za a ji su addu'o'in da shi malam ya bada, lallai ya karanto.
Na'am, to malam ina godiya a tashi lafiya.
To insha Allah godiya muke Malam Abba, Allah saka da alkhairi.
mun gode insha Allah yawa. Na'am.
Na'am. To muna karanta saƙon shi wannan bawan Allah ɗin da yake cewa akwai tambayan da yake da shi, haɗa Ƙur'ani guri ɗaya.
To bismillah. Haka ne. Na'am.
An ce Khalifa Usman ne ya haɗa shi, wai sahabbai ne suke kawo surori, wasu su kawo ayoyi, da haka aka haɗa Ƙur'ani. Shin lokacin da ake saukarwa manzo sallallahu alaihi wasallam Ƙur'anin, idan ya sa aka rubuta ba a ajewa a gurinsa ne? Daga Umar Zubairu Saminaka, Kaduna State. Shine wanda ya rubuto mana wannan tambaya ɗin insha Allah.
Tambaya mai kyau sosai. Tambaya mai kyau.
To Malam Umar Zubairu, mun karanta tambayan ka kuma insha Allah kamar yadda muka saba a zama na gaba insha Allah za a ba ku amsan tambayan ku insha Allah.
Sosai. To in babu wata sai mu ci gaba ko?
Eh, ga wani bako ɗin kuma insha Allah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Fatan kuna lafiya.
To, Na malam, barkan ku.
Barka dai. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barkan mu da wannan lokaci. To kaman dai muryan ku dai.
Dai Alhassan Hassan nake.
To Malam Alhassan Hassan, barkan ku da wannan lokaci. To kamar sabis ɗin nashi ba shi da kyau.
Yana da matsala.
Sai ya zamto an ƙara kwatantawa an kira mu, ko zai zamto ya yi kiliya insha Allah. To ga akwai wani ma wanda ya turo mana ya ce salam mai gabatarwa da jawabi. Muna godiya sosai, Allah ya biya ku da shahada. Muna ƙara taya musulmi juyayin kisan Imam Hussein. Labbaika ya Hussein, naku Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu Bomo, mun karanta saƙonka, Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna da wani saƙo ɗin. Salam, ina godiya mai gabatarwa da Sheikh Salihu, ina taya al'ummar musulmi juyayen Ashura, Allah ya ƙara wa jagora lafiya. Daga Halilu Zayyanu Mahuta. Malam Halilu Zayyanu, kuma mun karanta saƙonku, Allah saka da alkhairi. Ina ga saƙonnin da muka samu kenan insha Allah.
Na'am. To muna fassara wannan ayar sai lokaci ya mana halin shi na wannan ayar ta cikin suratul Zariyat.
Na'am.
Waɗannan ayoyi guda uku, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun.
Na'am, mun ƙara samun bako. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, fatan kuna lafiya.
Lafiya lau, kuna magana da Muhammad Ashir daga Zaria.
Na Malam Muhammad Ashir, fatan kuna lafiya, sannun ku dai da wannan lokaci.
Lafiya lau, lafiya lau, ina gaisuwa ga
Na'am.
To
mai gabatarwa da babban bakonmu.
To insha Allah malam yana amsawa.
muna amsawa, mu muna gaida ku. Muna gaida ku.
To ya juyayin mu.
Alhamdulillah, Allah ya amsa mana.
To Allah taimaka, wannan shiri da aka yi yana amfani da mu, amma ina tambaya ɗaya ne malam.
Na'am, to insha Allah, bismillah. Ya Allah. To muna fatan da za ku ƙara ƙoƙarin kira ɗin sai ya zanto mun ji tambayar naku insha Allah. Na'am, kafin ya ƙara dawowa za mu ci gaba.
Muna karanta waɗannan ayoyi ɗin wanda suna nuna mana me yasa Allah ta'ala ya halicci mutum, shine dan ya yi bauta, ba dan Allah yana buƙatan wani arziki a wajensu ba su mutane, ko kuma don su ciyar da shi, domin shi mai shine mai azurtawa kuma ma'abocin ƙarfi.
ko kuma domin su Haka ne.
To duk waɗannan sufofi Allah subhanahu wata'ala yana da su domin ya nuna cewa halittar mutum da ya yi ba buƙatuwar ƙashin kansa ba ne ta sai halicci wannan mutum, ba don ya samu wani abu da ya rasa ba, ko kuma don a ba shi kariya da wani abu wanda zai iya cutar da shi.
Na'am.
Ko kuma ya zamana cewa don Allah subhanahu wata'ala ya yi amfani da shi mutum ɗin a wani masana'anta da yake da shi, misali kamfani, gona ce, ko kuma a harkar kasuwa ce yake so mutane zai su yi kasuwanci samu masa riba su kawo masa.
Na'am.
Ko kuma a'a, ko akwai waɗansu suna damun Allah subhanahu wata'ala don ya halicci mutum don su ba wa Allah ta'ala kariya.
Na'am.
Allah gabaki ɗaya ghaniyun anil alamin.
Na'am.
To Allah maɗaukakin sarki shi mawadaci ne ga mutane, ga dukkan wato duniya gabaki ɗayanta.
Na'am.
Abin sani, Allah ya halicci mutane hannu ɗaya domin su yi aikin alkhairi ga baki ɗayansu.
To ana dai mana ishara dai lokacinmu ya ƙare.
Na'am. To shikenan. In ya ƙare sai mu bari haka.
To insha Allah. To masu kallon mu masu girma, a nan ne muka kawo ƙarshen zaman namu na yau. A madadin shi wanda ya gabatar da shirin, Malam Sheikh Salihu Muhammad, da ni wanda na jagoranci shirin, Yahaya Yusuf, muna yi muku bankwana da fatan sake kasancewa da ku a sati mai zuwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.